أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, barkanku da sake kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu. Shiri na musamman wanda tun daga jiya ya fara, wanda aka kawo muku akan murnar komawa azuzuwa ɗalibai a jamhuriyar Nijar, wanda tun jiya sun koma kenan, sai ci gaba da bukukuwa wanda ake yi. A tare da ni a nan cikin studio muna ɗauke da bakuntar Malam Muhammad Aminu Musa daga nan Khartoum, Sudan, wanda muka bakunce shi, wanda za mu tattauna da shi akan mahimmancin karatu a ɗalibai da kuma sauran matsaloli wanda za mu tattauna akan wannan program ɗin, akan wannan shirin kenan. Kuma tare da mu akwai kuma daga jamhuriyar Nijar za mu bakunci inspecteur na enseignement franco-arabe wanda yana nan garin Yamai, kuma da directeur na kuma franco-arabe wanda ke Yamai. Kenan tare da ni yanzu za mu tattauna kafin a haɗa mu da bakin namu ta waya tare da Malam Muhammad Aminu Musa, wanda za mu ji ra'ayin ɗalibai su Malam Aminu. Ɗalibai idan aka ce za a koma makaranta, ya suke ji? Suna murna ko wasu suna wuce hukum, ya ne suke ji akan wannan?
Na'am. Na farko ina isar da cikakken godiya zuwa ga Africa TV da shugabanninta wanda suke ainihin gudanar da al'amuranta. Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin.
Allahumma amin. Africa TV tana amsa a madadin Africa TV ina amsa mata gaba ɗaya.
To madalla. Abin da ya shafi koma makaranta, a gaskiya sallah ce.
Kenan sallah ce a yara.
Babban sallah ne ga yara.
Ba ma karama ba kenan.
Ba karama, babban sallah.
Kenan akwai raguna.
Kun san muna da bambanci, muna kiran karamar sallah da babban sallah. To babban sallah, koma makaranta gaskiya wurin yara babban sallah ne, ranar babban sallah ne. Saboda za ka ga yaro in aka ce gobe za a koma makaranta, kusan baya bacci.
Don shauƙin abin da zai tarra gobe.
shauƙin zai Je makaranta. Kaga makaranta dai nan ke da abokanan shi.
Ƙwarai.
Wa'annan na gida, na cikin anguwa, wa'annan kaɗan ne. Abokanai wanda yake jin daɗi da su, yake wasa da su, suna makaranta.
Makaranta suke.
Na ɗaya zai haɗu da abokanan shi, na biyu zai haɗu da iyayen shi. Malam
Shine babban uba.
Shine babban uba.
Gaskiya ne.
Ni yaro ya taɓa ce min, ka ji abin da yake, ka ce shine malam." Sabu yana nuna ce maka a'a, shi malam shine ainihin babban uba, kai ƙaramin uba ne. Don haka murnan koma ya haɗu da abokanan shi, murnan koma ya haɗu da iyayen shi, sa'annan kuma da murnan cewa zai ƙaru gaba. Mafi yawa aka ce za a koma makaranta, akwai ainihin canza aji, ƙara aji. Bana yaro ya yi aji na biyu, in zai koma Zai je aji na uku ne.
Zai je gaba.
Ya aji na uku nan yake? Me zai gani a ciki? Ka gani akwai shauƙin za a ga sabon abu.
Sabon abu. Zai canza aji, sannan zai haɗu da abokanan shi, sannan zai haɗu tare da baban shi wanda ya jima bai gani ba.
Madalla. Madalla. To bar ƙari kan wannan shine sababbin kaya.
Ah, kenan za a samu lalle ita ce babbar sallah wannan.
Yaro bai yadda a koma makaranta ba a sababbin ɗinki ba.
A koma makaranta bai da kayan sallah ba.
Sababbin kaya. In ana sallah, alal misali, kamar sallan karamar sallah ko babbar sallah, sallan buɗin baki ko sallan layya, kayan sallah kawai da takalma ake sai ma yara.
To nan kuma akwai ƙari.
Amma sallan komawa lakwal akwai ƙari, akwai sak, Akwai sababbin kayyuka.
Akwai sak. Akwai sababbin kayyuka.
Akwai abubuwa da ake ƙari bisa kan wa'annan.
Kenan jakar tashi dai, wannan sak ɗin tashi za ta kasance kenan a ciki.
Madalla, ita kuma ƙari ce, ƙari ce bisa kan ainihin Abubuwan da ake samu kan wayancan sallolin guda biyu. Don haka koma makaranta babban sallah ce, babban farin ciki ne ga yara.
Gaskiya ne.
Na'am.
To mun ji abu yanda kuka ba mu ra'ayinku akan yanda yara ke jin shauƙi idan sun koma makaranta za su haɗuwa da wannan. To yanzu shi kanshi malami karan kanshi, wace irin gudunmuwa ce yake iya badawa ganin ya ci nasara wajen karatun da yake koyar da yara?
Malami a gaskiya gudunmawan da yake badawa yana da yawa kuma yana da girma sosai.
To na ɗaya.
Dan malam shine jagora, shine kudwa. Ainihin yara suna duban malam ne kaman madubi na abin da ya kamata suka canza. Shi yasa ka za a gani yara na wanda suke ƙananan makarantu, in aka tambaye su mafi yawansu, in aka ce yaro me kake son ka zama in ka girma, sai ce malam.
Malam, gaskiya ne.
Yara wanda suke ƙananan makarantu, in dai aka tambaye su mafi yawansu me kake so ka zama in ka girma, sai ce maka malam.
Sai ce Mese.
Mese shi kenan. Saboda shi a nashi fahimta mese shine kwal, daga mese ba komi.
Shine kwata-kwata.
Shine kwata-kwata, daga mese ba komi. Don haka gudunmawar da malam yake bayarwa shine wurin tarbiyya. Tarbiyya da nuna ainihin kuduwa wanda yara za su yi koyi da shi. Shi yasa yaro a wannan lokacin, a wannan shekarun, shi dai malam kawai, malam ba kowa sai malam. Za ka ga malam shi kuma ta nashi ɓangare, shi malam ta nashi ɓangare shi ne kaɗai ma'aikaci in muka ɗauka a gwamnatance, shi ne kaɗai ma'aikaci wanda yake aiki da rana ya yi aiki da daddare. Shi ne kaɗai ma'aikaci wanda zai yi aiki da rana kuma ya yi aiki da daddare. Duk wani ma'aikaci tsakanin shi da aikinsa a gwamnatance, da an ƙare wannan lokacin na aiki ya fito ya rufe ofis, to mafi yawa shi kenan, sai in ya ga dama ya yi. Amma malam tilas ne. Malam tilas ne. In ya yi aikinsa aka rufe makaranta, in ya fito, in ya zo gida, yanzu zai zauna ya ɗauki littafan shi, shiga bincike, ya shiga shirya ainihin abin da za a yi, zai koya ma yara gobe. Ka gani?
To ina gani mun samu kira kenan daga inspector ko kuma daga director ina gani. To inspector, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To inspector, muna maka barka da shigowa tashar Afirka TV kuma muna maka barka da warhaka.
Na gode, Allah ya saka alkhairi.
To ya gida, ya kuma kacaniya?
To alhamdulillah da godiya.
To kasancewa an koma makaranta jiya 1 ga watan Oktoba a jamhuriyar Niger.
Na'am.
Yawwa, to shine muke so a ba mu gudunmuwa akan na farko, shin malamai suna samun horo yadda ya kamata kuwa? Shine tambayar mu ta farko a wajen inspector.
To lalle za mu iya cewa haka ne. Saboda hukumomi suna ta nasu ƙoƙari, tun da ka san yanzu matsalar rashin horo ga malamai wata matsala ce ko san ake ruwan dare ga duniya. To amma dai da ikon Allah hukumomi na Nijar, tunda idan ka bibi baran nan, hukumomin masu kula da tarbiyya sun tsara abin da ake ce ma kamar jarrabawa ta ganin an bambanta tsakanin malamai wanda suka kware da kuma wanda
ba su kware ba.
Abin nan rashin kwarewa. To lalle Allah na iko kuma Allah ya taimaka a ƙarshen wannan aikin sosai malamai kusan malami 8,000 wanda test ya nuna cewa ba su da cikakkiyar kwarewa ta kulawa da ɗalibai. An sama an hudda su, ana tunanin a sa musu wani aiki na daban, tunda ba an hudda su ba ne su ma a yi watsi da su haka nan. To ka gani hukumar da ta yi wannan aiki ana iya cewa tana Ƙoƙarin samar da cikakkiyar kulawa ga malamai ganin cewa sun iya aikin da aka sanya su.
Eh.
Na'am.
Yawwa inspector, muna jin ku.
Eh, to shi ne kuwa. Kamar muna ganin cewa lalle hukumomi suna da cikakkiyar kula bisa ga wannan matsala, kuma farko ne wancan, ba an kare ba ne, saboda abinda test da an kai na bara ya shahi malamai kamar 'yan kwantaragi. To kuma bana hukumomi na tarbiyya suna ƙoƙarin su ci gaba da wannan testing ga malamai masu matricule.
Eh, haka ne ƙwarai.
Duk da cewa kuma su ma 'yan kwantaragen ba an dakata da su ba ne, haka na tsari ne an riga an fara, za a ci gaba da insha Allah. Kuma duk inda wani inspector yake ko conseiller, an aza shi bisa ga hanyar cewa wancan an yi kaman test ne na farin, kuma aiki ya rage har za a ci gaba da yin shi. Kuma da ikon Allah iya gwalgwado dai sai mu ce hukumomi suna ɗauke da suna ta ɗaukan matakai da za su taimaka ma inspection da secteur pédagogique, kaman démembrement na inspection, su ci gaba da yin wannan testing inda lalle za a samu cikakkiyar tarbiyya ɓangaren su kan su yara.
Eh. To tambayar mu ta biyu ita ce, inspector, shin kana ganin makarantu sun shirya tsaf domin ɗalibai su samu walwala a dawowa wannan zango na karatu?
To lalle dai abin da idan mu ya ganin muna kuma da wanda labaru ya zo mana na sauran garuruwa, sai mu ce haka nan. Tunda jiya kusan duka na abin da ya danganci mai mun gewaya lakwaloli kama da école publique kamar haka wanda suke na gwamnati ne da na privé wanda suke na saye ne, da ekololi na franco arab, har ma jardin d'enfant, tun da kusan gudan wuni muka yi, mun kai wannan, mu kai wannan, duk dai inda muka zo za mu diba mu gani. In yan lakwal sun zo, akwai kayan aiki da gwamnati ya tanada na cewa na ganin cewa karatu ya fara. Da su kansu mushannin kuma alhamdulillah kusan dai jumla guda sai mu ce gaskiya abun alfahari ne inda vraiment za a ce kowa ya samu ya kan shi daidai inda ya samu abin nan inda ya kamata. Za ka ga mushanni ga kuma ɗalibai da kowa da kowa dai, alhamdulillah.
Eh. To inspector, ganin cewa jiya an yi rentrée an koma duka, ya kuke ganin cewa wannan shekara yanayin karatu kamar yadda aka tsara tun daga farko, akwai kenan tsare-tsaren da ake yi na shekara gaba ɗaya. Kuna ganin cewa kowace makaranta ta yi tsara karatuttukanta na cewa ta shirya ta ba da gudun mota?
Kasan Bahaushe ya ce kyakkyawar sahiya daga maricanta ake gani ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To gaskiya ga dai dukkan alamu muna fatan yadda mun ka ganin ga ya zamanto Allah ya arzikance mu cewa haka za a ci gaba da halarta tsawon shekara. Tunda gaskiya idan muka yi la'akari, wagga shekara ta bambanta da sauran shekaru da sun ka wuce, a inda za ka ji misalin kamar malamai suna ta damuwa ba a biya su ba, ba a yi kaza, ba a yi kaza, ba a yi kaza. To kaga dai kusan Allah da nashi iko kusan dukkan faɗin ƙasa za ka samu gaba ɗaya kowa ittifaƙin a zo a yi karatu. Wannan kuma yana nuna ko dai ba a samu satisfaction ko ba a samu biyan buƙata ba 100%. To kam an sami biyan buƙata irin wanda ya kwantar da hankalin kowa. Kenan muna fatan da shugabanni da su kansu malamai da su kansu ɗalibai ma, saboda har ɗalibai za ka isko kamar misali idan mun ka ɗauki nan ita mu ta ƙarshe Isa Beri. Mun isko inda shi ma wani wakilin ɗalibai yake nuna cewa lalle alƙawuran da an kai musu kuma bisa ga ababen da suka samu na bukatun da gwamnati ta biya musu, suna nuna cewa lalle gwamnati tana shirye ga ta kawo duk wani goyon bayan da zai ba da dama karatu shi kyawu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kenan mu bakin abin da za mu cewa Ubangiji Allah ya sa wannan niyyar ta gwamnati ta ɗore. Kuma kowa daga ɓangaren malamai da su ma 'yan lakwal kowa ya fahimci cewa matsalar tarbiyya matsala ce ta kowa da kowa. Ba matsalar shugaba ba ce, a'a, matsala ce ta kowa da kowa.
Gaskiya.
In kowa kama to kuma insha Allah kowa zai ji daɗi.
To mai girma inspector, kamar matsayinku na inspector wanda kuke jagorantaka Enseignement Franco-Arabe, kamar muna son wani irin jan hankali za ku yi a malaman makaranta na cewa su jajirce akan abun da suke yi don su ga sun cimma gurinsu kenan, don su ga me suke iya badawa, gudunmuwarsu wanda za su ga cewa sun samu riba akan wannan.
Wallahi abin da muke gaya ma kullum malamai shine su ji tsoron Allah.
Na farko kenan, mutum ya ji tsoron Allah. Malami ne, malama ce, duka kowa da kowa ya haɗe a ji tsoron Allah.
Ɗalibi ne, kowa ya ji tsoron Allah shi ne zai zama tare da kai da safe, ya zama tare da kai da rana, ya zama tare da kai kowane lokaci.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Saboda duk wanda zai tsaron ka yana da kyau, kuma duk da za a sa ido gare ka, to ka san da cewa Allah yana tsaye yana kallon ka. A gani ko? Kuma iya gwargwado sai in ce ma wannan wani abu ne wanda yana daga cikin tarbiyyar ɗan Nijar.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Tunda dama in ka diba, dama al'umma ce wadda ko duk wanda ya tashi da ɗabi'u na musulunci zai tashi.
Ah, gaskiya ne.
Nan bakin abin da za mu ce, in ma mun ce a ji tsoron Allah, tuni ne, fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne, inspector. Magana mai kyau wallahi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa
magana ce.
To Allah ta'ala ya sa wannan kira da kuka yi, malaman makaranta duka sun ji wannan kira. Sannan ina ganin kama bakon da nake da shi a nan cikin studio kama yana da tambaya da yake so ya muku. Ban sani ba, Malam Aminu, kana da tambaya ko wanda kai za ka yi ma mai girma inspector?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inspector, na ɗaya dai ina muku barka da komawa karatu lafiya kalau da aka koma karatu bana. Ba mun ɗan yi shekaru na baya wanda an ɗan samu matsaloli, amma bana alhamdulillahi an koma karatu lafiya lau. Ba ƙorafe irin wannan ƙorafe-ƙorafe na malamai da abubuwan da kuka sani duka dai, alhamdulillah an koma karatu lafiya kalau. To,
Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Monsieur l'inspecteur, ni ainihin abu biyu ne nake son in ɗan yi magana bisa kan shi tare da ku, shine kaman ainihin mahalli na karatu da shi malami da ɗalibi. Mahalli na karatu dai mun san gwamnatin shugaba Muhammadu Yusufu suna tunda suka kama mulki suna ƙoƙarin cewa duk kowane lokaci ana gyara makarantu, ana ƙara gina sababbin ajujuwa kamar yadda muka sani. To ina wannan aikin ya kai a yanzu, a yau inda muke, ina wannan aikin ya kai na gine-ginen sabbin makarantu da ainihin gyare-gyaren da ake ma tsofin ajujuwa?
To ai wannan wani abu ne wanda dama bisa gare shi ake, kuma ana ci gaba da shi.
Na'am.
Amma al'amari ne wanda suke dole sai magana ce ta yau da gobe.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kuma yanzu idan mun ka dubi inda ma al'amarin tarbiyya ya ƙara sanya kai, muna cikin wani process da ake cewa transfert de compétence.
Na'am.
Ka gane ko? Kaman inda za a ƙara sanya mairie su samu cikakke kulawa bisa ga al'amarin shi kan shi karatu.
Madalla.
Ka gani ko?
Na'am.
Ga shi gwamnati za ta dama tana cikin samar dawa iya ƙoƙari kuwa, ba a cewa an samar da ko ina wannan wadan haka nan zai zan an yi garin magana.
Na'am.
Dai iya ƙoƙari ana ta yi kuma ana ƙoƙarin a yi responsabilisant les mairies su zamanto suna cikakken sa ido, tunda duk abin da za a sanyawa na gine-gine, na wani na kai wani duk abin da zai ba da dama a yi karatu, idan ya zamanto kamar uwaye ko mairie al'ummu wanda ke tare da su malaman da su wanda ke tare da lakwaloli, idan ya zamanto ba su da cikakken sa ido bisa ga lakwaloli, to gaskiya tsarin tarbiyya suna da sukan samu tangarda.
Na'am.
Amma duk lokacin da ya zamanto waɗannan al'ummun da ke tare da tarbiyya, ke tare da lakwal lakwal, ya zamanto suna da cikakken sa ido cikin mutunta juna, ba kamar cikin tozartawa ba kamar yadda wasu ke tunani kuwa. To insha Allah za ka isko dan ƙoƙarin da gwamnati ya yi da wannan ƙoƙarin da al'ummu ya suka, idan aka haɗa su, to in Allah da abin zai taimaka abu ya ƙara haske.
Na'am. Na'am. To, ɓangare na biyu na tambaya na shine ainihin mushanni. Ɗazu, monsieur l'inspecteur, cikin bayanin ku kun yi bayanin formation, ko in ce formation continue na mushannin lakwal. Akwai matsalan contractuel, To yanzu an tafi da tsarin enseignant masu matricule, sa'annan contractual waɗanda ba su da niveau, waɗanda aka jarraba su aka ga kamar ilimin su bai kai inda za su bayar da karatu ba, an cire su daga tsarin koyarwa, za a sa musu wani aiki. Shi nake son ku yi mana ƙarin haske bisa kan wannan tsarin.
To ai dama shi ne muka gaya muku, kamar wa'annan da an da guda sun tasamma 8,000.
Na'am.
Gwamnati ba tana nihin ta yi watsi da su ba ne hakan nan. Za a duba a ga gwargwadon hali, gwargwadon misalin kamar inda ake tunanin nan ne mutum yake iyawa. Za a samar da shi ne dai program ɗin da aka yi, za a samar da wani aiki gare shi wanda ba a man ba.
Na'am. Na'am.
Misalin kamar idan an ka ga mutum yana da hazaƙa ga kamar al'amarin aikin hannu da sauransu, akwai tanadi da an kai wanda za a yi orientan su bisa ga ire-iren wannan wajaje.
Eh.
Ko duk wani aiki wanda shike mutum zai yi shi, ya yi shi da cikakkiyar sifa ta kamala, ba ya ya ta abin da bai iya ba, shi ɗaukan makan shi abin da ba halal ba ne gare shi, kuma shi halaka al'umma.
Na'am.
Kaga wannan shi ma bai abin nan da bai kamata ba.
Na'am.
To ya yi mai girma inspector.
To shine, amma babu tunanin, ba a tunanin a yi watsi da su haka nan da ikon Allah.
Na'am, na'am, na'am.
To mai girma inspector, muna
Kuma har yau wannan aikin kuma za a ci gaba da yin shi har na evaluation ga su ma kansu masu matricule, tunda ai wannan kuma shine yin adalci ga wa'anci ne. Ba za a bincike wa'anci ne ba, su kuma wa'anda shi kenan a ce saboda su suna da nemi da matricule, su kuma a ce a ƙyale su.
Eh, gaskiya ne.
Ai kaga idan gwamnati ta yi haka nan to ba ta yi adalci ba. To shi yasa cikin wannan ƙoƙarin ɗabbaka adalci tsakanin mushanni, shi yasa wayancan an bincike su ma wa'anda insha Allah za a bincike. Dama kuma shi bincike bisa ga al'amarin musha wani abu ne wanda shike na yau kullum cikin shi ne yake. Kullum cikin shi ne yake, ba wani abu ba ne ba ko gare shi, illa dai iyaka ana yin shi ne saboda a gyara a gyara a gyara gobe, a kuma taimaka ma shi bawan Allah wanda ke jiran a koya mai wani abu.
Gaskiya ne.
Na'am.
To inspector, muna godiya da wannan gudunmuwa da kuka ba da.
Ok, insha Allah, jazakumullahu khairan.
To barakallah. To Malam Aminu, za mu koma cikin magana inda muna cikin bayani akan sallah, yaro za a saya mai ya koma makaranta ba.
Koma makaranta. Eh.
Za a saya mashi sak ɗin, a cikin sak ɗin ma akwai sabon kayayyaka, sannan akwai mu dan duk wannan daɗin da yake ta ji.
Eh. Eh. Na'am.
Kana cikin bayani kuma sai muka samu kiran inspector.
Eh. Yadda na ce, ita bambancin sallan koma makaranta da wa'ancan sallola guda biyu waɗanda muke da su shine wa'ancan sallolan watakila mu Nijar akwai abin da muke kira sallan zabi.
Sallan zabi.
Ita ce ita ce karamar sallah.
Sallan ƙarama ce. Sallan kenan wanda za ake yanke zabuna.
Eh, zabi ake yankewa.
Haka ne ƙwarai.
To yaro shi kawai da kayan sallah da takalmi iyakan shi kenan. Akwai sallan da muke kira sallar raguna.
Eh, ta kuma wannan sallah babba ita ce sallah wadda ake yanka raguna.
Madalla. Ita kuma har yanzu dai yaro da rigan sallan shi ne da takalmi. To amma sallan koma makaranta yaro shine kaɗai ke da wannan sallan.
Eh.
Ita ce shine bambancin ainihin farin cikin wannan sallan da sauran sallah. Shi kaɗai ke da wannan farin cikin.
Eh.
Za a kawo kayan sallah.
Eh.
Su ne sababbin kaya na koma da da takalmi. Kuma za a kawo sak sabuwa. Za a kawo, in aka kawo sak da kayan da ke cikinta da kayyuka da bikuna da abubuwan da duka ya kamata.
Eh. Eh.
To ka gani. Sa'an nan wannan ranan da ake kira la rentrée, yara in suka fito, in ka fito da safe, haka za ka dinga ganin yara suna fitowa.
Eh.
Za ka dinga ganin yara suna a kowane gida. Kuma duk wanda ka gani yana murna, yana farin ciki.
Gaskiya, don duka wannan bikin komawa makaranta ne.
Bikin koma makaranta. Kowa na farin ciki. Za a je makaranta. Za a je a haɗu da abokanai, za a je a haɗu da malamai, za a je a haɗu da sabon aji, za a je a haɗu watakila da sabon ginin makaranta, watakila an gina sabon makaranta ko an gyara aji da sauransu.
Gaskiya ne.
To duka wannan farin cikin shine yaro yake ɗauke da shi na koma makaranta. Eh.
To Malam Aminu, mun ji yara sun yi murna an koma makaranta an shiga aji.
Na'am.
To yanzu a ajin nan da ake tare da malami wanda shine uba a makaranta, wanda kusan ina ganin a koma karatu cewa malamin nan kusan yahi uba ma kulawa da Tun saboda uba shi ɓangaren shi daban, shi kuma malami ɓangaren shi daban.
Na'am. Na'am.
Kusan ɓangare biyu yake ɗauka, yana tarbiyyantar da shi kuma yana ba shi karatu.
Yana ba da ilimi, na'am.
Yana ba da ilimi.
Na'am.
To shi malamin nan, wannan tambayar nama inspector dama ina shirin in ma ita na ba ƙarin bayani muke so akan wani irin gudunmuwa shi malami yake ba da cikin aji.
In muka ɗauko farko inda inspector ya ce, na farko tsoron Allah.
Kenan na harko mutum dai ya ji tsoron Allah.
Tsoron Allah. In muka ɗauko na farko.
Shi kenan malami ya san cewa kenan Allah yana ganin shi akan abin da yake.
Madalla. Sa'an nan abu na biyu, malam baya ƙarya.
Gaskiya ne.
Malam baya ƙarya.
Kenan malami ya kiyaye martaba shi da Allah ya bashi cewa kai ya yi ma ɗalibin shi ƙarya.
Madalla. Baya ma yara ƙarya.
Na biyu kenan.
Saboda shi ɗalibi yaro ne. Kuma abin da malam ya faɗa, in ya je gida in mahaifan suka faɗi wani abu kishiyar wannan abin da malam ya faɗa, zai yi watsi da abin da mahaifan suka faɗa, na malam zai riƙe.
Sai ce zai ce na malam zai amfani. Kenan don haka tsoron Allah shine gaba.
Da haka shi ne gaba. Sa'an nan ya riƙe gaskiya. Abin da ya sani ya sani, abin da bai sani ba sai ya ɗauki nashi dabaru na malami, amma kar ya ma yara ƙarya. Akwai wani malami da ya taɓa ba mu wani labari. Ya ce shi ne yana koyar ma yara, sai wani yaro zo mishi da wani tambaya.
Eh.
Bai san ansa wannan tambayar ba.
Eh.
To kuma shi ne malam. Kuma malam yadda na ga maka ɗazu, daga malam ba kowa, shi ne sama.
Bai san ansa ba. Eh, gaskiya shine kwata-kwata.
To bai san ansa wannan tambayar ba. Kuma baya son ya yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Sai ya ce musu, to a cikin aji wa ya san ansan tambaya? Wanda ya san ansa ya ɗaga hannu.
Dubarun shi dai na malamai za kenan.
Aji ba wanda ya sani. Yanzu duk duka ba wanda ya san wannan aji, ba wanda ya san ansa wannan tambayan. Sai ya ce to kowa ya ɗauko takarda ya zana. Ya ce wannan bincike za ku je ku, kowa ya je, da wanda zai shiga labirari da wanda zai tambayi iyayen shi, gobe a kawo mini ansa.
Gaskiya kaga wannan dubaran malami ta yi.
Dabara shi kenan.
Dubara ce ƙwarai. Kaga yadda kanshi.
Kowa sai ya rubuta, kowa je shi je ya nemi ansa. Shi kuma da ya fita sai ya samu lokaci, shi ma je nashi bincike, shi ma ya samo ansa.
Shi ma je bincike ya samu.
To da aka zuwa shegari sai ya tambaye su, to wa ya samo ansan tambayan jiya?
Gaskiya wannan.
Kowa ya ba da, duka sun yi bincike, kowa ya ba da nashi ansa, kowa ya ba da nasa ansa. Shi kuma sai ya ƙara ya gini akan ansoshin da suka bayar.
To ina gani Malam Aminu zan ma ɗigo, zan tsaye da kai kenan.
Na'am.
Ina ganin mun samu waya ta mun samu waya inspector kenan daga ina ganin garin Maradin, inspector na Asiyaman Franco Arab insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma inspector, muna maka barka da shigowa Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Mai girma inspector, kasancewa Mamman Tasiu ne ko?
Eh, Tasiu ne shi yayi magana da zun nan. Shi ne darakta mai kula da duka Franco Arab a Niger.
Eh.
Ya mai yake da zama.
Yawwa. Yawwa. To mai girma inspector, muna maka barka da shigowa Afirka TV.
Na'am. Barka ka dai, barka ka dai.
To kasancewa jiya an yi rantire, an koma azuzuwa na karatu bayan hutu na wata 3. Yauwa, to muna son a ba mu gudunmuwa akan ya kuke ganin ci gaban makarantu Franco Arab a waɗannan shekaru.
To, salamu alaikum. Na gode muku da kuka bani magana. Ina ga abin da zan gaya muku ma, daraktan namu wanda ya yi magana, ina ga ya kare magana game da karatu a Niger.
Yawwa, alaikum salam wa rahmatullah. Eh, gaskiya ne ƙwarai.
Musamman ma game da Franco Arab. Tunda shi Niger da Franco Arab da wanda ba Franco Arab duka ga hannun gwamnati ne yake, kuma tahiya guda ake da su.
To ya yi kyau. Eh.
Ba wani bambanci ne, sai dai kamar an ba uwaye zaɓi ne, wanda kake so ka kai shi inda ake turanci zalla, ko in kana so ka kai shi inda ake larabci da faransai. Kenan duk tallafin da ake ma can nan gaba shi ake mishi.
Eh.
Tare ne suke tahiya, Kuma in an diba a shekara 50 da aka fara madarsa, kamar a garin Sayi ne aka fara shi tun lokacin mulkin mallaka. Yanzu in an diba a ko'ina a Niger, kowane karkara ta Niger, in kun je kuna iska Franco Arab tana tafiya daidai da wannan sauran makarantun nan. Idan ban mu ce kamar wani matsala ne ko kamar wani abu ya bambanta su da sauran, dukan su ƙarƙashin inuwan gwamnati suke.
To, mai girma inspector, kuma muna da tambaya akan kamar makarantun ƙauye wanda suke ƙauye, su kuma wanne irin gudunmuwa hukuma ke ba su ta cewa duba da sai sun bar ƙasashen, sai sun bar kenan garuruwansu, su malaman sun koma can wasu ƙauyuka wanda za su zo suna ba da gudunmuwa ta karatu. Su kuma wani irin tanadi gwamnati ta yi musu na cewa ta sauƙaƙe musu wajen ganin cewa ba su sha wahala ba wajen ba da wannan, me yake da suna, gudunmuwar da suke badawa?
To, ɗazun nan kun ji abin da direkta tasu ya gaya muku.
Eh, gaskiya ne.
Shi malamai dama abin da ake fara da malami in an ɗauke shi, biyan shi. Kun ji ko ina nan wannan kukan da da ana yi da ba a biya mu ba kaza kaza, wannan ya rage. Kuma ina tsammani shekarun ga biyu ko wanga shekarun ga na ƙarshe ne kawai an shiga lakwal ba ku ji wani ƙungiya take ba mu yarda ba, ba mu shiga don wanga matsala, ba mu matsala ba, ƙungiyar da ta kawo wani korafi game da wannan. Kenan wannan misali ne kuma hujja ne kenan kan malamai an nemi a tallafa musu su koma makarantun nan nasu. Kenan mu ba mu so kama a kawo bambancin malaman daji da na kawai, tun cikin kasan ka kake.
Eh, gaskiya ne.
Inda aiki yake bai ka je ka yi aiki.
Kwarai da gaske.
Ba mutum cikin dan kasa kasa da ke ka ga aiki, kenan ba a ce wanga na birni ne, wanga na kauye ne. Duk inda aikin ka ya kiraye ka na ka je ka ma kasan ka aiki, dole ka je. Kenan babu wannan bambancin da za a ce ga abin da za a tana dama na kauye kuma ga abin da za a tana na birni. Dukan su tahiya guda ne, kasa ake ma aiki.
Gaskiya ne, ai za ake ma aiki.
Na'am.
Yawwa inspector, to sannan muna da tambaya kuma wadda za mu yi muku cewa su ya kuke gani, waɗanne kira kuke daga iyayen yara wajen su bayar da gudunmuwarsu a gida don sabida a sauƙaƙe ma shi malamin makaranta abin da yake yi idan ya koyo ma yaro karatu daga makaranta, idan ya zo gida ba aje shi zaye ba, aje a dinki mai cikin ɗaki?
Lalle. Eh, ka kawo magana inda ake so ma a kawo da makaranta a Niger. Tunda kamar yadda director ya gaya muku. Ni wanda ni na sani a shekara 30 ina cikin harkar. Halo?
Ina jin ku, mai girma inspector.
Na'am. Don ka nike yanzu ne kuka zo da maganan karatun, tunda kamar yadda na gaya muku, a cikin shekara 30 ni na cikin harkar lakwal.
Eh, gaskiya ne.
Amma ban taba ga inda aka ɗauki da muhimmanci jaudan karatu, kamar a gyara karatu, abun da ake koyar ma yara ya yi tasiri kamar wanga shekaru.
Allah sarki.
Inda a wanga shekarun ne ma aka samu shugaba kasa da kanshi ya fito ya yi magana. Yake a tele kowa ya ji shi cikin saƙon da yake yi shekara-shekara. Ya fito ya kwatanta ke makarantun nan akwai matsala, ya kamata a nemi a gyara.
Eh, gaskiya ne.
Kuma kamar yadda director tasu ya gaya muku, yanzu shi gwamnati wanga shi ne ya fito yake to mu shi nan ma a diba a nemi a gyara. Kuma ana cikin gyara yanzu, gyaran ne ake yi.
Eh, gaskiya.
To yanzu abun da ya saura, shi karatu murhu ne na murhu uku. Gwamnati, mushina da uwayen yara.
Kwarai.
To yanzu wanda ake so kuma ga uwayen yara, duk tantancewa, duk gyaran da gwamnati zai yi, in uwaye su ba su kama a gida ba, su diba abun da yara suke yi, su kama ma mushina, Abun da ake ma guri ba za a same shi ba. Tunda yanzu abun da aka sa gaba a Nijar cikin karatu shine gyauda. Yani karatun yanzu ya yi tasiri, yaro ya shiga da kafin ya huto, ya huta da kwal ya karatu da rubutu da lissahi. Kenan yanzu in uwayen yara ba su kama ba, abun duk ƙoƙarin da gwamnati zai yi bai yi tasirin da ake so, abun da ake jira gare shi. Kenan kira da muke ma uwayen yara, ka a bar mushina su kadai da yara. Su a dinga ja hankalin yara, su dinga bi da iya karatun yaransu a kowane lokaci, su kama ma gwamnati. Kenan da haka ne muna iya cika burin da ake so yanzu, abin da shugabannin na kasa yanzu, shugabannin kasa sa gaba. Tunda yanzu ana so kowane yaro kafin ya hutu karatu da rubutu da lissafi ya shi. Kuma abin da zan kara muku, kamar yadda na gaya muku a shekara Cikin aikin da bannan ga kadai ne na ga daga wajen magabata, minista na koyar lakwal ƙananan lokal, Malam Dr.
Yawa, muna tare da ku.
Malam Marte, ya fito ta ya ce mana to ga yanda za ku hara karatun a wata 3 don duk inda mustawan yara suke a kada shi tokana ta a shiga karatu haka. Kenan wanga dalili ne na kula da karatun da gwamnati yake yi fiye da kullum. Kenan dalili ne da ake so yanzu karatu ya yi tasiri, ba yaro ya je ya yi shekara 6 ya huto a ce ka rubuta sunan kama baka iya ba. Kenan yanzu wannan ne ake so a zo ƙarshen wannan abu. Kenan kamar yadda ka gai ne, in burin nan na gwamnati yana so ta cika kuma dole dole sai da taimakon uwayen yara, sai da su.
To muna godiya mai girma inspector. Kama bakon da nake tare da shi ban sani ba ko yana da tambaya. Malam Aminu, kana tambaya da zaka ma inspector?
Salamu alaikum, Mr. Inspector.
Wa alaikum salam.
Na ɗaya dai ina muku barka da koma lakwal. Kusan 'yan shekarun nan dai alhamdulillahi an koma makaranta lafiya lau. Muna muku barka da ci gaban da ake samu. Mr. Inspector, kamar yadda kuka fara bayani bisa kan ainihin gudunmawar da iyayen yara suke su bayar wurin taimaka ma objectif na minister ko wanda shine la qualité de l'enseignement, shine ainihin jauda kamar da kuka bayani na abun da ya shafi koyar da karatu a makarantu ko? Mafi yawa za ku gani mu iyayenmu a gaskiya in dai ba manyan birane kamar irin su Yamai da Maradi ba, za ga mafi yawa iyayenmu a ƙananan garuruwa ba mafi yawa ba karatun suka yi ba, wasu ba su san darajar karatun ba. Sai gani yaro in ya je makaranta in ya dawo, balle dai 'yan mata in suka dawo daga makaranta abin da suka yi a makaranta sun yi, in suka riga suka dawo sai su haɗa abin sai su ajiye. Shi yaro ba a ce shi bai san muhimmancin ya ɗauko ya karanta abin da aka koya mishi ba don ya haddace yadda zai iya ya ƙaru ya ci gaba. Su kuma iyayen ba su da mafi yawa don rashin ainihin sani ne, wasu kuma rashin kula ne na a ɗan ƙarfafa yaron a ce mishi ya ɗauko abun nan ɗin shi ya karanta. Wasu kuma ana buƙatan gaskiya ana buƙatan yaran ne wurin su ɗan yi taimako abin da ya shafi wasu ayyuka kamar ayyukan gida, kamar abin da ya shafi 'yan mata, ko ɗan aiki-aiki na ɗan samun ruwa da kawo itace da abin da ya saura haka. Misal inspector, ina son da Allah wani irin wani jan hankali ne za ku yi ma iyaye na su ƙara ba da goyon baya wurin ci gaban ainihin wannan abin da aka sama gaba.
Kusan ina gani mun rasa inspector kenan. Ina gani muna godiya da wannan gudunmuwa da inspector da kuma director suka ba mu cewa duka wannan gudunmuwa dai muna gode musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta cikin mizanin hasanatihim insha Allah.
Amin.
Malam Aminu, ina gani babu abin da ya rage mu cikin wannan shirin namu sai dai mu tattara yanayi namu, ina gani mu bar ma wasu wuri keban sai wani lokaci in Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gwada mu kenan mun sake dawa a cikin ire-iren wannan shirye-shiryen insha Allah.
To madalla.
To masu kallon Afirka TV 3, kun ga dai yanda muka tattauna tare da bakona kuma da bakina na waya akan komawa makarantu a jamhuriyar Nijar, cewa bayan an yi hutu na Wata 3 ana zamna gida, ana ta nishaɗi da wasu abin nan, kuma yanzu an koma fagen daga. Kenan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shekara shekara ce mai albarka tare da ɗalibai da su ma uwayen yara, tare da kuma mushanninsu, tare da duka abokanansu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala duka ya sauƙaƙe musu akan abubuwan da suke na wannan tafarki insha Allah. To za mu yi godiya ga abokan aiki wanda suka kama duka gaba ɗaya wannan shirin ya zo muku tangaran akwatin talabijin naku, kama da Ammar Tajuddin wanda yake bayan kyamara, tare da shi da Abdul Hayi, tare da kuma Muhammad Ibrahim shine ke haska mu wannan hasken da kuke gani cewa ga mu ana ganin mu katangar. Sannan sai kuma mai ba da umarni a cikin shirin shine Wala'addin Hajj Wala'addin. Sannan sai mai sauti shine wannan Walid Mahajub. Sannan sai Ammar Muhammad Suleiman da ke rubuto sunayen mu da kuma sunayen su inspector da director da suka rubuta da sunan bakona. Sai Umar Alhaji Yusuf da ya kula da shirin da shi da daraktan gaba ɗaya na Afirka TV 3 shine Malam Sani Musa Magawata. Sai in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kenan sai wata haɗuwa insha Allah garan muna godiya da wannan godiya insha Allah. Barakallah.